Laifina Ne, babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi Tima, kin ji na rantse dole sai kin kwana tare da ni. Rufe idanuwa na na yi, ina kuka sosai, tare da roƙon Hubbi na ya janye maganar kwana hotel, amma fir ya ƙi yarda. Daga ƙarshe cewa yayi kar in ƙara roƙon shi akan maganar ba zan kwana ba, don shi ya riga ya yanke hukunci. Haka na haƙura ina ta kuka. Shi kuma ya tashi ya ja ɗakin marasa lafiya don ya duba su. Ina nan zaune ofis ɗin shi ni kaɗai ina kuka, saboda shi ya fita. Sai da na yi kuka na mai isa na, sannan na goge hawayena. Na shiga toilet ɗin cikin ofis ɗin. Na zo na yi alwala, na tada sallah, saboda ban yi azahar ba. Na daɗe kan dadduma ina addu'a, don ko lokacin da Hubbi na ya shigo, ina kan daddumar. Bayan na gama sai na ga ashe da abinci ya zo mana. Ko kallon abincin ban yi ba, saboda hankalina ba a kwance yake ba. Hubbi na kam ina kallon shi, hankalin shi kwance ya ci abincin shi ya ƙoshi. Sannan ya sha drinks mai suna Fresho. Ni kuwa ina kan kujera na takure, ina kallon Hubbi na yana burge ni. Komai yayi burge ni yake yi. Sai ganin na yi ya ɗauko ɗayan take away ɗin ya nufo ni da shi. Kallo na yayi cikin daurewar fuska, babu alamar wasa ya ce, "Tima na, kin ga take away ɗin nan, ina son in ga babu komai a ciki. Ma'ana, ina son in ga kin cinye abincin tas. Kuma dole sai kin ci." Kallon shi na tsaya ina yi. Wani lokacin Dr. Sagir yana bani mamaki. Idan ya yi wata maganar kamar ubana, sai ya ce dole sai na yi, amma duk da haka ni ko kaɗan ban ganin laifin shi. Hannuna yana rawa na ɗauki spoon ɗin na fara cin abincin. Duk da cewa ina jin yunwa, amma ko kaɗan abincin baya raina. Ganin yayi zan ɓata mishi lokaci wajen cin abincin, sai ya riƙe hannuna ya ce, "Na ga alamar ba cin abincin za ki yi ba. Bara ki gani." Sai na ga ya anshi spoon ɗin hannuna yana ɗebo fried rice da naman kaza yana bani a baki. Da haka har na samu na ci na ƙoshi. Sannan ya tsiyaya man drinks a glass cup, shi ma a baki ya bani na sha. Haka ya sa ni tilas sai da na ci na sha na yi nak. Goran ruwa Swan Faro ya ɗauko ya ɓalla murfin, ya zuba min a cup na sha, kuma na sha ruwan sosai. Kallo na ya tsaya yana yi, ban san me yake tunani a kaina ba. Sai ji na yi ya ce, "Fatima." "Na'am." "Fatima, kin sa ni yau na kashe kuɗina a banza, na biya kuɗin hotel, amma baki bani haɗin kai ba." Kuka yake son kubce min, amma sai na dake na ce, "Ka yi haƙuri Hubbina, insha Allah gobe zan yarda." Murmushi yayi ya ce, "Allah ya sa muna da rai." "Amin." Kuɗi na ga ya ɗauko cikin loka da yawa, 'yan 500-500 ya bani. Kau da fuskata na yi gefe ɗaya, alamun ba zan amshi kuɗin ba. Hannun shi ya sa ya tallabo fuskana ya ƙura min idanu ya ce, "Tima na, dole sai kin anshi kuɗin nan, ko kina so ko ba ki so." Muryana a dishe na ce, "Wallahi idan mamanmu ta ga kuɗin nan, dole ta yi zargin wani abu. Shi ya sa na ce ka bar shi." "To ai sai ki ɓoye kuɗin." Girgiza masa kai na yi, alamun ba zan amsa ba. Haka ya haƙura ya ƙyale ni. Da haka muka yi bankwana da Hubbina, ban anshi kuɗin shi ba. Ina zuwa gida, ɗakin mamanmu na wuce. Mamanmu tana ganina ta washe baki ta ce, "Fatima, sannu da dawowa. Ya karatu?" "Alhamdulillah mama." Zaunawa na yi ɗakin mamanmu, sai na ga ta tashi ta je kicin ta ɗauko min shinkafa da mai da yaji ta ce, "Kin gan shi nan, tun ɗazu na gama. Sai na sa miki a kula gudun kar ya huce. Kin san abinci da zafi ya fi daɗi." Nan take na ji zuciyata ta karaya, tausayin mamanmu ya kama ni. Ashe har da abinci ta ajiye min a kula? Bata san Dr. Sagir ya cika min cikina ba da take away. Hawaye na ji suna bin kumatuna na tausayin mamanmu. Lokacin da na ga ashe har da zoɓo ta ajiye min.
Duk don ta faranta min rai. Bata san Dr. Sagir ya bani drinks na sha ba. Saurin goge hawaye na na yi saboda kar mamanmu ta gani. Ita kuma mamanmu ta kawo min abincin har gabana ta ajiye min. Ko kaɗan ban ci abincin ba saboda cikina a cike yake. Don haka na ce wa mamanmu, ai mun ci abinci a can. Gwamnati ta ɗau nauyinmu, na ci abinci. Saboda gayyatar da suka yi mana, sun ba wa kowa abinci ya ƙoshi. Mamanmu cikin jin daɗi ta ce, gaskiya gwamnati suna ƙoƙari, Allah ya biya su. Na ce amin. Ina nan zaune gaban mamana muna fira. Jefi-jefi cikin dabarunta na uwa take ƙoƙarin gano matsalata. Amma da yake hubbina ya koya min zaman duniya da iya ƙarya, mamana bata gane komai ba. Cikin firan da muke yi ne nake cewa mamanmu ina son don Allah ta bani izini in je wajen ƙaninta, yayanta da yake ruga, saboda su asalin Fulani ne, Fulanin asali, don mamanmu daga ruga aka auro ta. Mamanmu kamar ta san ƙarya nake yi mata, ai ko ta hana ni zuwa, a cewarta ba zan gane gidan ba. Sai da na yi ta yi mata magiya akan ta bar ni in tafi, zan gane gidan. A da ta ce ba za ta bar ni ba, amma da ta ji na rantse mata da Allah akan zan gane gidan, shi ya sa ta bar ni. Ta ce Allah ya kai mu goben, dama ina son in ba da saƙo ki kai masu, saboda kin san su ba su da waya, ni ba ni da waya. Har a raina na ji daɗi. Don haka da sauri na tashi na je ɗakina na kira lambar hubbina. Ina yi mishi albishir cewa na yi wa mamanmu wayo ta bar ni, shi ma ya ji daɗi. Washegari kuwa na shirya cikin doguwar riga ta atamfa mai kyau. Kayan sun anshe ni, ni kaina ina son kayan saboda suna yi min kyau. Lokacin da na shigo ina yi wa mamanmu bankwana akan zan tafi rugarsu da take Gurɗo, sai da ta yi min nasiha sosai, sannan ta ce in yi kwana 3. Kaina na girgiza na ce mata, a'a mama, ina laifin kwana ɗaya, kin ga gobe sai in dawo. Bata ce min komai ba saboda ta san in ban da zumunci ba zan je Gurɗo ba, saboda ta san ban cika son zama cikin mutane ba. Haka ta je ta ɗauko turmin atamfa da sinƙin sabulu da omo ta ce in yi tsaraba, atamfar in ba wa mamanta, sabulan da omo kuma in ba 'yan uwanta. Haka na anshi kayan ina mai tausaya wa mamanmu na asarar kayanta da za ta yi. Sannan na yi mata sallama na tafi, tana yi min Allah ya tsare hanya. Ina fitowa daga gidanmu na samu mai napep na faɗa mishi inda zai kai ni, wato inda za mu haɗu da hubbina kenan. Ina sauka na bashi kuɗin shi, na je inda na san zan ga hubbina. Ai ko shi ma ya daɗe da isowa. Don haka ba mu ɓata lokaci ba na shiga motar shi, ya sa mata key sai Funtuwa. Awa ɗaya da kusan rabi muka yi muna tafiya daga Gusau zuwa Funtuwa. Bayan mun shiga cikin garin, restaurant muka fara zuwa muka ci abinci muka ƙoshi. Sannan muka tambayi wani bawan Allah, ina ne hotel, saboda mu baƙi ne a garin. Ba mu sha wahala ba saboda kwatancen da wani bawan Allah ya yi mana. Muna zuwa kuwa muka wuce inda ake biyan kuɗi. Muna zuwa an tambaye mu kwana ko wuni. A nan na ji hubbina ya ce kwana ɗaya da wuni. Sai na ji an sake tambayar shi an ce, akwai ɗaki na 5,000, akwai na 10,000, kwana ɗaya, wanne kake so? Nan take hubbina ya ce yana son ɗaki na 10,000 kwana ɗaya. Wanda zai ba mu ɗakin ya ce, kuɗinka ya kama 15,000 kenan. Nan take na ga hubbina ya fito da kuɗi ya ƙirga 15,000 ya ba su. Sannan aka ba mu key ɗin ɗakin tare da faɗa mana lambar ɗakin. Gabana bai fara faɗuwa ba sai da muka shiga cikin ɗakin. Na ga hubbina ya sa ma ɗakin key, sannan ya ware min hannuwa alamun in zo in shiga jikin shi. A hankali nake tafiya har na isa wajen shi. Ina zuwa na shiga jikin shi. A nan na ji ya fara taɓa dukiyar Fulani na. Daman ya ce Sun fi tayar mishi da hankali. Kuka na fara yi, wani tsoro ya kama ni. Nan take jikina ya fara rawa. Sai na ji Hubbina ya sake ni, cikin tsawa ya ce, "Me nake yi miki kike kuka? Ko dan na taɓa jikinki? Oh, na gane. Wannan karon ma so kike in yi asarar kuɗina wanda na biya ɗaki ko? To shi kenan, ki yi duk abin da za ki yi." Kafin in yi magana sai na ga dakta ya fita daga ɗakin kuma ya sa key ya rufe ni. Hankalina ya ƙara tashi fiye da na da. Da a nan na fara kuka, amma kash, babu kowa cikin ɗakin. Da sauri na ɗauko wayana na kira lambar Hubbina, amma abin takaici ya ƙi ɗagawa. Haka na haƙura na zauna ni kaɗai cikin ɗakin. Tunda Hubbina ya fita, bai dawo ba sai ƙarfe 10n dare. Lokacin ban mantawa har an fara ruwan sama. Don ko lokacin da ya shigo ɗakin, ruwan ya ɗan dake shi, don har rawar sanyi yake yi. Ina kwance kan gado, shigowar Hubbina ya sa na tashi. Ina yi mashi sannu da zuwa, amma bai amsa min ba. Cire kayan jikin shi yayi ya sauya wasu. Ashe daman ya zo da wasu? Babu irin haƙurin da ban ba wa Hubbina ba, amma ya ƙi haƙura. A cewar shi, sai idan zan tsaya ya yi sex da ni. Kaina na ɗaga alamun na yarda. Zan tsaya. Ai ko kamar jira yake yi, jikin shi har rawa yake yi. Ya lalubo ni ya fara kissing ɗina. Wannan karon kam na daure ban yi kuka ba, amma duk da haka gabana yana faɗuwa. Shi kam Dr. Sagir sarrafa ni yake yi son ran shi. Gaba ɗaya ya fita hayyacin shi. Burin shi kawai ya cimma buƙatar shi. Ganin ya fara cire min kayan jikina ya sa na fashe da sabon kuka sosai. Don inda ba ruwan sama ake yi ba, to na san za a ji kukana. Amma da yake ruwa ake yi, babu wanda ya ji kukana. Shi kam Dr. Sagir da ya ji ina kuka, sai cewa ya yi, "Yarinya, kin makara, don wallahi ba zan iya ƙyale ki ba. Dole sai na yi." Ya ci gaba da cire min kayana, ni kuwa kuka nake yi ina faɗin, "Don girman Allah, kar ka yi, don Allah ka yi haƙuri." Shi kam Dr. Sagir bayan ya cire min komai nawa, sai na ji yana ƙoƙarin shiga ta iya ƙarfin shi. Tsoro na ji ya ƙara kama ni. Na yi ƙoƙarin in ture shi, amma na kasa, saboda ya nuna min ƙarfi sosai. Babu yanda na iya, ina ji ina gani Dr. Sagir yake keta min mutuncina. Lokacin da yake shiga na, sai da na yi wani uban ihu saboda azabar da na ji. Kuma a daidai lokacin aka yi walƙiya tare da tsawa. Har sai da na firgita na riƙe Dr. Sagir. Hakan kuwa Dr. Sagir ba ƙaramin daɗi ya ji ba, don har da wani nishin daɗi yake yi, yana ƙara shiga ta. Duk da cewa wajen a matse yake, shi kanshi ya sha wahala kafin ya shiga fada na. To balle ni, saboda azaba ko magana kasa yi na yi, sai dai in yi ihu. Amma duk da haka Dr. Sagir bai ji tausayina ya ƙyale ni ba. Sai ma ƙoƙarin ƙara yi yake yi, yana faɗin kukana ba zai cece ni ba. Haka Dr. Sagir ya ci gaba da kusanta ta har ya samu ya shige ni gaba ɗaya. Ni kuwa raɗaɗi da azaba nake ji kamar zan yi hauka. Gashi na yi kukan duk a banza, kuma na ba shi haƙuri, shi ma ko saurare na bai yi ba. Na dai san ya ce inda ma shiru na yi zai fi min sauƙi a kan kukan da nake, saboda kukana ba zai sa ya ƙyale ni ba. Amma duk da haka ban daina kukan ba. Daga ƙarshe da na ji wata azaba, ban san lokacin da na fara kiran "Wayyo mamanmu, ki zo ki cece ni ba." Shi kam Dr. Sagir ko a jikin shi, sai da ya yi ya gama sannan ya ƙyale ni. Amma duk da haka ban daina kukan ba. Jawo ni ya yi jikin shi ya rungume, bai yi magana ba. Ni kuma ban hana shi ba, amma a cikin raina sai na ji ya bani haushi. Dalili kuwa raba ni da budurcina, sannan yanzu duk wanda ya aure ni ba zai kalle ni da mutunci ba. Abin da ya ƙara tayar min da hankali bai wuce irin tarbiyyar da mamanmu take bani ba. Yau burinta ta ga aurena.
To masu sauraro.